Baba Suda, Sarkin Labari.
Bazar-bazar take tafiyar ta babu sitayal, kai ka ce wata saniya aka koro ƙura tana ta faman tashi, ko daga nesa an san ta taho.
Wannan tafiyar ta kafarta tana tada ƙuran nan, ko ina dai za ka ganta kusan kawa bazar bazar ce. To wannan dalilin abin shine ummul abaisin da ya jawo silar.
Ita kuwa wata takenta ma duk taku ɗaya girgiza 100 ake gaya mata.
To da wasu ma suka gani tafiyar yadda take, sai suka ce, "A wannan ai taku ɗaya girgiza 100 kenan."
Ƙarfe 10 yake dawowa ya tarar suna yin zance a soro, shi kuma sai ya shige gida ya bar su wai in sun gama ta rufe ƙofar.
Ya bar wani zabgegen saurayi da yasa. To ga irin abubuwa marasa daɗi, marasa kyau, duk sun faru, ga su yanzu an kawo mana.
Arha kwashe-kwashe sabon babur kwamfaniyan ₦15,000 kacal, wanda kuma ya dagiya a cika masa sauran daga baya.
Companion ɗin nan ne da makullin shi 15 ya ban ya ce za mu haɗu.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, muna da cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wanda gabanin mu fara warwarar zare da abawa a cikin jerin rahotannin da shirin na Larabar ya samu. Za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi umarnin fitar da dala miliyan 8.500 ga ma'aikatan jin ƙai da walwalar jama'a domin dai dawo da 'yan Najeriya ƙasar nan sakamakon rikicin Rasha da Ukraine. Umarnin ya biyo bayan zaman majalisar zantarwa na gwamnatin tarayya da ya gudana a yau, wanda mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya jagoranta. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta sake yin haɗin gwiwa da wani kamfani mai zaman kansa a ƙasar Ghana domin aikin kwashe shara da kuma sarrafa ta zuwa dukiya. Kwamishinan Muhalli Dr. Kabiru Ibrahim Getso ne ya sanar da hakan lokacin da ya karɓi bakuncin shugabannin kamfanin domin tattaunawa kan yadda za a kulla alaƙa tsakanin gwamnatin da kamfanin. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Sani Fage da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun auren jari, auren wub da wub tsakanin maza da mata.
Haba masu auren jari, kowa ya hau motar kwaɗayi za ta sauke shi a tashar wahala. Saƙo daga Umar Ladan. Allah ya kawo wacce za ta yi hub da ni, in ji Hamisu Garba Indabo. Ni dai a ganina na fi son na auri daidai da ni don tsira da mutuncina. Saƙon Ali Dawa Unguwa Uku. Gaskiya ni fa gwara na aura hajiya, hankali na kwance, daga Aliyu Maula ‘yar gaya. Saƙon Zainab Abdullahi cewa take, a gani na auren matashi ya fi auren kuɗin nan. Taɓijan, a gaskiya gwara na auri shuga daɗi, saboda sun fi samarin nan iya soyayya. Saƙo daga Fatima.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun mace mai bazar-bazar ko kuma mu ce buza gadin, in ka ganta sai ka ce ba mace ba, bazar-bazar take tafiyarta babu wani sitayil. Kai ka ce wata saniya aka koro ƙura tana ta faman tashi ko daga nesa an san ta taho, waɗanda irinsu ma yawancinsu kwantai suke yi, ba kasafai suka cika auruwa a kan kari ba, in ma sun yi saurayin guduwa yake yi, kamar yadda wani saurayin da ya daɗe da ƙaura ya bar gurin mai baɗar-baɗar ɗin, tun da dai ta ƙi ta gyaru, haka ya gaya wa jakadiya Nafisa Ahmad, wataƙila ko dan ya ga ita ba ta bazar-bazar ɗin.
Dalili da ko ina dai za ka ganta kusan kawa bazar bazar ce. Wannan tafiyar ta kafarta tana tada ƙuran nan da ba ta ɗaukan kafarta ɗaya bayan ɗaya ta ajiye a mazauninta na ƴa mace. Shine ummul abaisin da ya jawo silar rabuwa ta da ita, saboda na ba ta shawara akan ta gyara, to sai take ganin cewa ba soyayya bace ta sa na gaya mata na raina mata aji ne.
Su mai bazar-bazar an ji ɓutur, domin dai ko hajiya margayya bar mana coge tun a lokacinsu, na jiyo tana faɗa cikin waƙarta.
Duk mace mai bazar-bazar ɗin in har ba ta daina ba, to ko da ma ta samu shiga da ƙyarte auren ballagaza take komawa a gidan mijin tsakanin abokan zama, ba ta iya kula da kanta balle da mijin, aikin ta ci kawai take yi. Ka ji ballagaza ban kaura.
Ballagaza ban kaura, ta tashi noƙe noƙe, ta leƙa wancan ɗaki yaya ina kwanan ku. To yaya da sauran dawa, kai yaya a miƙo yaji. Sai ta kama kanta da loma.
To wai shin ko samari ‘yan yanzu za su iya auren ballagaza ban kaura ɗin?
Ha ba malam, banda abinka, ina magana bazar-bazar, kana ganin wata tana tafiya hijabin ta ma har da koko.
Mai batsar-batsar ɗin fa ka sani ko ta gyara?
Ha ba wannan, sai dai akwai wani aboki na yana nan direban a kori kura, ko shi za a dubawa.
Ni mai bazar tafi kullum inda za a ki murmushi.
To murmushin in ta ne maka murmushi ma sai ka ɗauka kuka take tunda ba iyawa te ba.
Ni ina ta mai bazar-bazar.
Ko kai ma mai bazar-bazar?
Ni ma mai bazar-bazar ne, kaga in mun haɗu da ita daidai.
Sai ku ta bajewa.
Sai mu ta barbajewar mu.
Ai ni gaskiya na fa a ɓangaren mai style ɗin mai bazar-bazar zan daɗe ban gyara mata ba. Mai style kuma mu ci gaba da style ɗin mu da ni da ita.
Ka sani ko ta fi ta kyau?
Ai komai rashin kyanta mai style ɗin nan tafi mai bazar-bazar.
To gaskiyar ku ‘yan maza, wataƙila ko shi ya sa ma wata zan kaɗe ɗiyar budurwa ‘yar jami'a, kullum take cakarewa ta ɗau wankan sukari, ɗinki da tafiyar ta ma duk da sitayil, taku ɗaiɗai a kan takalmi coge, kai ko da fulat ta sa ma sannan a hankali take yin taku kana ganin ta kasan mace ce. Ƙawayenta ma har take suke mata, wai taku ɗaya girgiza ɗari.
Ƙawata ce a school, ina daga cikin friend ɗinta wa'anda muke so ta koya mana irin yadda take tafiya, har muka saka mata taku ɗaya girgiza ɗari.
To jakadiya Zainab Aminu Bakori dai da ke ita ba mai bazar-bazar ɗin ba ce, ta samo mana wannan ‘yar jami'a mai laƙabin duk taku ɗaya girgiza ɗarin. Ko da dai ta ce ita ma da mai bazar-bazar ɗin ce.
Tafiya ba kan gado da gaskiya haka nake tafiya, amma daga baya saboda maganganun da mutane suke yi sai na ce dole in canja salon tafiyata. So tafiyata sai ta koma ko na yi taku ɗaya sai na ma girgiza kana zan saka ɗayan takun. To da wasu ma suka gani tafiyar yadda take sai suka ce a wannan ai taku ɗaya girgiza ɗari kenan. So abinda kuma daga baya kenan ya riƙa burge mutane, ko a makaranta wasu na so in koya musu irin tafiyata.
Wajen ado ina mata ku koyi sarrafa ɗan kwali, na gaba yin yanga maimakon haka sai gwalli, murmushi kina sawa mutum ya ce da dare rana.
Tabbijan, gaskiya ne ‘yan mata, ai dama kayan kamfani daban da na shago. Sai mu ce Allah Ubangiji ya taimaki iyayi ya raya kwalliya ya kuma albarkaci yanga amin. Kuma ƙalubalen ku dangin su ballaga zaban kaura mai bazar-bazar, sai a tashi a gyara, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin ku kai ga aikowa mu karanto muku suwa gobe idan Allah ya kai mu. To, a nan kuma wani uban ‘ya ne mai kama da uban rogo, wanda sai bayan da ya haifi ‘yar tasa ya gama yi mata wahala ta girma ta kai munzali, amma sai aka yi zargin ya kasa sanin darajar ta ya sakarwa gayu, inda yake dawowa gida ƙarfe 10, ya kuma tarar suna yin zance da wani sangamin ƙato a soro, wai ita ga mai farin jini tana da masoyi, shi kuma sai ya shige gida ya bar su wai in sun gama ta rufe ƙofar. Ka ji halin uban rogon fa, har sai da mai afkuwa ta afku, ƙarshe sai gashi can suna sukuwa da zamiya a shalkwatar hukumar Hizba.
Gaban babban kwamandanta Sheikh Muhammad Harun Sani Ibn Sina, wanda kuma shi ma da alama abin fa bai masa daɗi ba.
Uba kawai shi ya shiga cikin gida ci gaba da ya bar wani zabgegen saurayi da yarsa. To ga irin abubuwa marasa daɗi marasa kyau duk sun faru, ga sai yanzu an kawo mana. Wajen niyyar kawai na zance ya kai ga wajen ƙarfe 11 wajen a cikin zance ake. To wani irin tarbiyya ce iyaye suka ce wa ku iyaye? To saboda ka shi ma tsarin zancen nan yana nan, mu a hukumar Hizba muna nan muna ta duba shawarwarin da za mu bayar, wala Allah ai gyara a tsarin ma fitowar irin waɗannan zantuttukan in Allah ya yarda abin ya fara yawa.
To, uban ‘ya sai mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba, tunda dai ita wannan ɗin ta riga ta faru, su kuma sauran iyaye da ba a kai ga samun ɗan ƙoƙon a gidansu ba bare ya koma masakin a yi hattara. To, nan kuma wani babur ne mai arhar gaske, sabon kwamfaniyan ₦15,000 kacal. Duk wanda kuma ya dagiya bai siyar ba a cika masa sauran daga baya, wai Allah ya sa ba ɗanye ba ne, ko da dai an ce da mukullin safa.
Da makullin shi, Akam ne ya buɗe baburin ya ce in tura shi.
To wannan mukullan a ina kuka same su?
Nashi ne, ban san inda ya same su ba.
Guda nawa kuka sata?
Companion ɗin nan ne kawai na gurin shi ce wannan.
Nawa ya baka?
15 ya ban ya ce za mu haɗu, kuma yi ne bai bayar ba.
Me aka same ku da shi kuma kayan maye da me da me kuke sha?
Diyaza ya fari.
To, kwamandan ‘yan bijilante ɗin da suka yi kamun dai Adamu Abubakar Fiya-fiya, ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewar, ashe ta cikin tsohuwan makabarta ma suka ɓullo da babur, su kuma dama sun ɗana tarko kawai suka kama.
A tsohuwar makabarta ta nan anguwa uku bayan tasha suka dinga addaban mutane da sace-sacen babura. Sai ka kafa babur a da rana a ƙofar gida, sai su zo su yi amfani da irin mukullin nan da ake yi. Mun same su da kusan guda uku a hannunsu. Shi wannan dan Masir Abdurrahman dama suna daga cikin mutanen da suka addabi jama'a da yawan sace-sace, kuma Allah ya ba mu nasara muka samu muka kama shi. Matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu kai shi police station din 'yan sanda.
To, kowa dai ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa, tun da dai daga wajen ‘yan sandan watakila sai gaban alƙali, tana iya yiwuwa ma daga kotun a wuce da su wancan gida su ɗibi gabza, za mu je ga Nafisa, mu karɓi rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
Makon da muka yi ban kwana da shi, mun ji ko menene hadari. A wannan mako kuma za mu ji rabe-raben hadarin tare da masanin ƙasa da yanayi Muhammad Yunusa Adam, malami a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi.
Kaso na farko shine ake ce masa low cloud, yakan fara daga kafa 2,000 zuwa kafa 7,000. Sai kaso na biyu shi ake cewa medium cloud, yana fara daga kafa 7,000 har zuwa kafa 23,000. Sai kaso na uku shi ake kira da higher cloud, hadari na kololuwa, yakan fara daga kafa 23,000 zuwa kafa 52,000.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko menene girgije. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne za mu sauke tukunyar dahuwar shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alhairi. Ku kula da ‘ya'yayenku, ku san inda suke kuma me suke a yanzu, ringa yi wa kanka wannan tambayar a kowane hali, zai taimake ka har da rayuwar ‘ya'yanka. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.